Matsala ta uku shine babu makawa fa sai kun ba da amsa. Babu makawa, babu kuma hanyar gudu, sai an ba da amsa. A cikin Madarijus Salikin, Ibn Qayyim al-Jawziya da yace: حدثني بعض أقارب ابن تيمية، شيخ الإسلام ابن تيمية، أنه كان في بداية أمره يخرج أحيانا إلى الصحراء يخلو عن الناس لقوة ما يرد عليه، فتبعته يوما، فلما أصحر أصحر تنفس الصعداء، فتمثل بشعر مجنون ليلى: وأخرج من بين البيوت لعلني أحدث عنك النفس بالسر خالية. Sai Ibn Qayyim ya ce: وصاحب هذه الحال إن لم يرده الله إلى الخلق بثبات وقوة فلا صبر له على مخالطتهم. Yace wani ɗaya daga cikin makusantan Ibn Taymiyyah yake bani labarin cewa a farkon al'amarinsa zai fito jeji, zai kaɗaita ya bar mutane, ba dan komai ba, dan ƙarfin abin da yake zuwa masa, dan ƙarfin abin da yake zuwa masa, dan ƙarfin waridan da yake zuwa masa. Yakhlu anin nas li quwwati ma yaridu alaihi, dan ƙarfin warida da yake zuwa wa Ibn Taymiyyah, ya fito ya bar mutane ya khalwa. In ya fito jeji sai ya ce: wa akhruju min bainil buyuti la'allani uhaddisu anka an-nafsa bisirri khaliya. Ka san me baitin nan yake nufi? Ibn Qayyim al-Jawziya yace: wa sahibu hadhihi al-hal, wanda yake cikin wannan halin, wani irin hali ne? A gaya mana. In lam yaruddahu Allah ila al, in Allah bai maida shi cikin halittu ba, to a ina yake? Bi thabatin wa quwwa, da ƙarfi da yaji. In Allah bai maida shi cikin halittu ba, in an bar shi haka, fala sabra lahu ala mukhalatatin, ba zai zo ya haɗu da halittu ba. Ina zai je ya bar halittu? A gaya mana dan Allah.
Wataƙila wajen shaidan.
Eh?
Wajen shaidan za shi.
Wani bidaya ta al'amari ake nufi a nan? Dole a gaya mana. Jeji yake fita don ya yi halwa, wani irin halwa ne? Kuma yana fita ne don ƙarfin waridan da yake zuwa masa. A gaya mana wannan waridan wani irin warida ce? Baitin da yake tamassuli da shi na Imrul Kais, wa akhruju min bainil buyuti la'allani uhaddisu anka nafsa bi sirri khaliya, me yake nufi da wannan baitin? Me magza ta wannan baitin? Me fahwa ta wannan kalima? La'allani uhaddisu anka nafsa bisirri khaliya. Uhaddisu anka al-khitab min haythu anna Ibn Taymiyyah huwa al-mutakallim, yuridu Allah azza wa jalla. Amma abin nufi da mai baitin, to ka gani shi kuma abinsa daban yake nufi, shi Ibn Taymiyyah wani abu daban yake nufi. To anan dai me ya kai shi, wani irin ittirabi ne na hali na alhal ya sa shi har ya kaɗaita daga mutane, ya zamanto ba zai iya yi haƙuri tare da mutane ba? A gani wannan ma sai ka ɗauki lafazin ka karanta mana. Na ukun kenan. Na huɗu, ga kuma wannan malami da Ibnu Qayyim al-Jawziya kai kake ba da labarinsa, kake ce arifi ne, abidi ne, ma'abaucin ibada ne, kuma ma'abaucin sanin Allah ne. A cikin Miftahu Dari Sa'ada ya ce wannan bawan Allah ya ce: tuftu fi lailatin matira, na je na yi tsawafi a cikin tsakiyar dare. Shi Ibnu Qayyim al-Jawziya yana kwatanta wannan bawan Allah fa da arifi da kuma abidi, wani malami ne masanin Allah. Ka gani a cikin malaman su kenan. Yace: tuftu fi lailatin matira, na je na yi tsawafi a cikin dare, a wannan daren ana ta ruwa, kuma shadidati zulma, wannan daren yayi tsananin duhu sosai. Ina cikin tawafi, wa kad khala tawaf, ya zamanto ma ni kadai nake tawafi. Shi wannan bawan Allah fa yake faɗa, ni kadai nake tawafi. Shi Ibnu Qayyim yake nakalto maganansa, yace shi kadai yake tawafi. Sai yayi tsakiyar da yayi tsakiyar dare, wa tabat nafsi, na samu nutsuwa a cikin zuciyana. Fa waqaftu inda multazim, na ji na tsaya a tsakanin Multazam, ma'ana Multazam din tsakanin kofan Kaaba da kuma makamu Ibrahim, ana ce masa Multazam. Dama akwai Hajarul Aswad, akwai Multazam, akwai makamu Ibrahim, Akwai Ijlis Ma'i, akwai Rukunul Yamani a jikin Kaba, akwai Rukunul Shami, akwai Shadirwan. Wayannan duk gurare ne. To a wannan multazam ɗin ya je ya tsaya, da ya je ya tsaya sai wa da'autullah, na roki Allah da cewa Allahumma asimni hatta la asik, Allah ka kiyaye ni kar in yi maka, kar in saba maka. Allah ka kiyaye ni kar in saba maka. Da yi wannan addu'an, ku ji abin da zai faru. Shi wannan bawan Allah, shi Ibn Qayyim al-Jawziya shi yake nakalto maganar sa, yake cewa fa da ya faɗi hakan a cikin tsakiyar dare, cikin duhun dare, lokacin ruwa, tsakanin multazam da kofan Kaba, da ya samu nutsuwa, da ya zamanto babu kowa sai shi da gidan da Allah, sai ya ce fahatafa bi hatif, sai wani ya yi min magana, wani ya yi min magana. Wanda ya masa maganan fa waye? Za ka sani da abin da shi mai magana zai faɗa. Shi da ya roƙi, wa ya roƙa? Allah ne ko? To shi wanda ya yi maganan ga abin da zai ce: anta tas'aluni anil isma, kana so in tsirar da kai daga zunubi, wa kullu ibadi yas'aluni anil isma, duk bayina suna so in tsirar da su daga zunubi. Falau asamtuhum, in na tsirar da su, fa ala man atafaddal, wa zan yi wa falala, wa liman aghfir, wa zan gafirtawa. Wannan maganan kamar maganan waye?
Tana kama da ta Allah.
Na Allah ne. To shi wa ya roƙa? Allah ya roƙa. Sai aka yi masa magana, shi mai maganan ga abin da ya faɗa. Mai yiwuwa ko Allah ne ya yi masa magana ko kuma dai wani shaidan ne. In shaidan ne fa ba arifi ba ne, ba abidi ba ne, munafiki ne, mushriki ne. In kuma Allah ne, to arifin ne, abidi ne. Me kuke nufi da wannan? Kuna magana da Allah ku kadai, kuna dawafi cikin tsakiyar dare, ana ruwa, kun je kofan Kaba, kuna tsaye, kun yi addu'a, Allah ya amsa muku, kun ji shi da bakinku da kunnenku.
Suna rena mutane.
Haka kuke rubutawa, kuma kuna kyautatawa waɗannan mutane zato, kuna ce musu arifai ne, abidai ne a cikin littafin ku Miftahu Dari Sa'ada, kuma maimaita su a waɗansu littattafai da dama. To fi sabilillahi, masu faɗin haka su cewa mutane ‘yan bid'a, eh? To wannan addu'an ni Allah baya so, Allahumma asimni hatta la asik, wannan shine addu'an da baya so ko? To in hakan ne ba a so, wannan addu'an ne ba a so, tambayan da za mu yi shine, shin baya daga cikin addu'o'in ma'aiki ne Allahumma arhamni bi tarkil ma'asi abadan ma abkaitani? Ma'aiki yake koyar mana wannan addu'an. Yana daga cikin addu'o'i da Hudhaifa ibn al-Yaman yayi shi a cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbal, ya ce Allahumma ighfir li jami'a ma madha min dhunubi wa asimni fi ma baqiya min umri warzuqni amalan zakiyan tarda bihi anni. To wannan addu'an shi Allah baya so, me yasa bai gaya musu tun a zamanin ma'aiki ba? Sai a wannan zamanin kana dawafi cikin tsakiyar dare, ka zo ƙofa ta Kaba, ka roki Allah ya hana ka wannan addu'an, har ka ce mana wai fa baqitu lailati ila sabahi astaghfirullah haya'an min, dan kunyar da na ji maganan Allah na cewa kar ka sake wannan addu'an, har na ji kunya nan ina ta istighfari har wayewan gari. Kun yadda da wannan, kuna rubutawa, kun zo kuna cewa mutane, wai mala'ika da ya wayancan suna ga wayancan sun ga ma'aiki, wai ya ba su wani abu. Ku da kuke magana da Allah,
Saboda rainin hankali.
Eh? Kuna ƙoƙarin ku ce mana ba a ga ma'aiki? Wannan maganganu da kuke yi fa dubunnansa muke da su fa, dubunnansa. Kuma ba ku isa ku ce musu ƙarya suke yi ba.
Ba za su iya ba.
Kuma za mu faɗa muku ku yi shiru ku zauna. Ku yi shiru ku zauna, ba yadda kuka iya.
Hujja, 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 hujja.
Wallahi ba yadda kuka iya. Sai dai kawai ku je ku yi shiru. Amma dai ku fito ku karanta ku bayyana, ba ku isa ba. Kuma ku ce su masu rubutawa, ku ce musu maƙaryata, ba ku isa ba. Ku ce ma wannan ɗan bida, ba ku isa ba. Ku ce babu shi, ba ku isa ba. Iya abin da muka ce muku, fa'tu bit Taurat, ku dawo da Miftahu Dari Sa'ada, fatluha, ku karanta gurin, in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke cewa ba haka yake nufi ba. Abin da ba ku isa ku yi ba kin.
Daurin talala kai musu.
Abin da ba ku isa ku yi ba. Ba za mu zage su ba, ba za mu ce musu komai ba.
Ku da kuka raina sauran malamai, ku muke ce muku ku zo ku kare wannan, ku zo ku ba da amsa. In ba ku isa ku ba da amsa ba, to kaga ba addini kuke yi ba, ha'inci kuke yi, yaudara kuke yi, wasa da hankalin mabiya kuke yi. Kuma su da ku ɗin gaba ɗaya ba ku isa mu zage ku ba fa. In kun isa mu zage ku, ai ba mu da hujja. In har zagin ku za mu yi, wallahi ba mu da hujja. A gani yanzu fa ba zagi muka yi ba, iya abin da kuka rubuta muka karanta, mu ce ku zo ku ba da amsa, sai kuka je kuka ce muna zagin ku. Wannan ba shine zagi ba, wannan neman dalilin abin da kuka rubuta da hannunku ne. Don zagi ne muke yi, za mu zo da littafi da sunansa mu karanta gurin, mu ce maka ka ba mu amsa. Wannan ma ba a isa a yi muku ba, to me za a yi muku? Me za a yi muku? Me za a gaya muku?
Kawai suke yi ya hujja.
To don haka.